والشكر على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، 'yan uwa, huɗubar mu ta yau tana bayani ne game da abin da ibada ta ƙunsa da abubuwan da ake so mai ibada ya kiyaye da abubuwan da ba a so mai ibada ya aikata. Godiya ta tabbatar ma Allah Ubangijin talikai, wanda ya kammala wannan addini gare mu, ya cika ni'ima zuwa gare mu, kuma ya zaɓa mana babban addini shine musulunci. Ya umarce mu mu yi riko da wannan addini har zuwa mutuwar mu. Allah yana cewa, ya ku wanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah gaskiyar jin tsoronsa, kada ku yadda ku mutu face kuna musulmai. Akan haka wannan wasiya haka Annabi Ibrahim da Annabi Yaqub ya yi wasici ga irin wannan ga ɗiyansa. Annabi Ibrahim ya yi wasiya ga ɗiyansa, da shi da Annabi Yaqub yake tara ɗiyansa da likamu da rashin lafiya, yake ce musu, ya ku ‘ya'yana, idan Allah ya mini mutuwa, ni za ku mota bayana? Suka ce, muna bauta ma ubangijinka, ubangijin babanmu kakanmu Annabi Ibrahim, ubangijin kakanmu Annabi Yaqub da Ismail da Ishaqa da sauransu. To a wani aya kuma Allah Annabi Ibrahim ya yi wasici yake ce, ya ku ‘ya'yana, Allah ya zaɓa muku wannan addini na musulunci, kada ku yadda ku mutu face kuna musulmai. Na shaida na amince ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kada yake bai da abokin tarayya. Lallai mu tabbatar da wannan har zuwa musulun, har zuwa mutuwan mu. Na shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne mai gaskiya mai amana. Allah ya saukar da Alkur'ani gare sa, yana ce masa ka bauta ma ubangijinka har sai yaqini ya zo maka, ita ce mutuwa. Allah ka da tsira ga bawanka, annabinka, manzonka sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa gaba ɗaya da aminci mai yawa. Bayan haka, ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar ibada. Ku sani cewa Allah ya halicci aljannu da mutane ba don komi ba don su yi bauta. Allah yana cewa, ba halicci jinsi na mutum ba na aljani sai dai su bauta mini. A cikin wannan aya Allah ya daga darajar musulmi, ya daga darajar kuma bil adama, sannan ya watsa arzikin su duniya da lahira, domin Ubangiji shi zai musu hisabi akan aikin da suka aikata, kuma shi zai wadatar da su a duniya da lahira. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, lalle inda za ku taro gaba ɗaya ku kafirce mu Allah, to Allah ya ce a gaya muku shi kan ya wadato gare ku. Allah yana cewa, Annabi Musa alaihi salam yana cewa in kun kafirce ku da waɗanda suke saman ƙasa gaba ɗaya, lalle Allah mawadaci ne kuma Allah abin yabo ne. Ibada mu sani ta wato shine neman kusanci zuwa ga Allah, ga abin da Allah ya shar'anta daga bayi na maganganu waɗanda suke bayyane da waɗanda suke ɓoye. Lalle ibada haƙƙi ne na Allah akan halittunsa. Akan haka Allah maɗaukakin sarki ya tsara ibada, ibada wadda take tsare daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk ya bauta, wanda ya ƙi bautar Allah a duniya, ya ƙi yin sallah, ya ƙi yin azumi, to shi ana ce masa mustakbir, mai girman kai. Mai girman kai kuma ko da kwatankwacin ƙwaya azzarra bai shiga aljanna. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, la yadkhulul janna man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibrin. Baya shiga aljanna wanda yake da nauyin kwatankwacin ƙwaya azzarra ta girman kai a cikin zuciyarsa, baya shiga aljanna. An tambaye Imamu Ibn Asakir a cikin littafinsa a Shari'a, menene girman kai? Sai ce abinda a girman kai wato baɗalul haqqi wa gamdun nas, kin gaskiya da walakanta mutane. A jama'a aya, a jama'a hadisai sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kace ko hodi baka yadda, to wannan kai girman kai, baka shiga aljanna idan kana da wannan nau'i a cikin zuciyarka. Annabi Musa alaihi salam da ya buɗe Allah madaukakin sarki ya halaka Fir'auna, ya halaka Karuna. Da Allah ya halaka Karuna, daga cikin siffar da Karuna ya shiga har Allah ya yi nisa da shi ya halaka shi, akwai girman kai. Kuma da Allah zai bada labarin waɗanda zai shigar da su aljanna, sai ya huɗu aljanna ba ta gidan masu girman kai nan. Allah ce tilka darul akhirah, wancan gida na lahira. Allah ce na ja'aluha, muna son ya shi mu mashe shi, lilladina, ga waɗannan da la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada, ba su son su ga suna da girma ga saman ƙasa, sannan ba su ɓanna. To duk wanda bai ganin kai ne babba ne, bai ganin kai ne maɗaukaki, bai jiji da kai, Allah ce to ya shirya wannan gidan, gidan aljanna gida ne. Sai Allah ce wala fasada, kuma ba su sabon Allah. Wal aqibatu lil muttaqin, ƙarshen ƙwarai yana ga masu jin tsoron Allah. Girman kai, wanda aka ce ya zo ya yi sallah ya ƙi, to mustakabiri ne, mai girman kai ne. Wanda ya bauta ma Allah alhali ya haɗa shi tare da wani wajen bauta, shi ko kahiri ne. Don haka in ka zo za ka yi sallah, ka tsarkakar da niyyar sallar ka saboda Allah, kakka haɗa ta kuma Tare da wani ya ga ka iya. Wanda ya bauta ma Allah shi kadai ba tare da abin da Allah ya sabkasuwa ba, ma'ana yayi bid'a, ya kirkira abu yayi yana ganin ya dace, to shi ko abin da ake kiransa mubtadi'un, dan bid'a. Shi ko dan bid'a bai shiga aljanna. Kaga dai duk dai waɗannan abubuwa guda uku duk gaba ɗaya akwai talalabi a ciki. Wanda ya ki bauta ma Allah ya yi girman kai, wanda ya bauta ma Allah ya haɗa shi da wani, shi kuma mushriki ne. Wanda ya bauta ma Allah baya da aka karanta suwa baka shari'a, ya yi bid'a. Na hudun su, wanda ya bauta ma Allah shi kadai da abin da Allah ya shar'anta ta hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wannan shine mumini mai kadaita Allah. To a lokacin da ibada ta kasance neman kusanci ne zuwa ga Allah, bai gabata bawa shi ita sai ya cika sharuɗa kamar haka. Kafin waɗannan sharuɗan, Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa ba wani ba annabi wanda Allah ya aiko ba ce sai da ya ce ma annabin nan ya gaya ma al'umma ce su bauta ma Allah shi kadai kuma su nisanci bautar dagutu. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin sa Fatawa ya kakassa wa dagutu, yake cewa dagutai suna da yawa, amma ru'usuhum hamsa, shugabannin su guda biyar ne. Shugabannin dagutai suna da yawa, amma dai shugabanni guda biyar ne. Na farkon su akwai Iblis, shi a shugaba na koli game da ba da umarni akan abota mun, saboda shi kishi Allah ne, shi shina hada bauta da Allah da wani, shi shina jayayya da Allah. Lokacin da aka fitar da shi cikin aljanna, har sai da yawa Allah wata magana ya ce: "Ara aitaka hadha alladhi karramta alayya, la in akhartani ila yawmil qiyama la ahtani kanna dhurriyyatahu illa qalila." Shi da ya ce: "Ka gane ka Allah, subhanallah, eh, ara aitaka, la ara aitaka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shedan wa ya ga mu Allah wannan, ka gane ka Allah, subhanallah. Wannan yana cikin nau'i na girman kai, ya jijiji da kai ne, yana jayayya da Allah. La in akhartani ila yawmil qiyama, wala in kai mini jinkiri baka ɗibi rayuwa ta ba har tashin alkiyama ina da rai, in ji shi shedan, la ahtani kanna zurriyatahu illa qalila, duk zuriyar da Annabi Adam da ya haihuwa wallahi sai na halaka su sai yan kaɗan. Kuma kaga wannan shedan magana da yayi kamar akwai alamun nasara, kuma za a ga ayatan da Allah ya kawo cikin Suratu Yusuf: "Ma yu'minu aktsaruhum billahi illa hum mushrikun", mafi yawan jama'a ba su yi imani face suna shirka. To ayan nan Imam Ibn Kathir ce za a samu mutum 1000, a samu 999 dukkanin su shirka suke yi, guda ɗaya ne adda tauhidi, guda ɗaya ne yake kadaita Allah. Allah ka sa muna cikin ƙwarorin. A wata aya Allah yana cewa ba mu taɓa aikawa ba gabaninka na wani manzo ba ce mun yi wahayi zuwa gare sa cewa ba abin bauta da gaskiya sai ni, ni kadai Allah, a bauta mini. Duk wanda ya tsallake iyaka a cikin abin da manzo ya zo da shi, ya tsallake iyaka abin da littafai suka zo da shi, to lalle ya biɗi wata shiriya wadda ba ta hannun Allah ba. Wane ne ya bacewa ga wanda ya bi son rayuwarsa ba tare da wata shiriya ba daga hannun Allah subhanahu wataala? To akwai ƙa'idodin ibada. Daga ciki na farko, ibadar da bawa za shi ya zamo tauƙifiya. An ce tauƙifiya, ka tsaya sai an ce ka yi. Sallah ya aka ce ka yi, azumi ya aka ce ka yi, zakka ya aka ce ka yi. Kowace ibada ka kasance la majala laka, babu shiga ka yi nan ka yi nan sai kaga dama. A'a, tauƙifiya na dakatawa za ka yi sai an baka umarni. Idan ka shiga ba baka umarni ba, to kana cikin waɗanda za su haɗuwa da azaba Allah. Allah ya kare mu. Ya ku bayan Allah, mu sani Allah maɗaukakin sarki shi ya sharanta ibada. Yana cewa lalle ka tsayu ya kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ga abin da aka umurce ka da wanda ya tuba tare da kai manzon Allah, kada ka tsallake iyaka. Wannan kaga umurni ne daga Allah zuwa manzon Allah, amma da mu ake yi. Mu ma ga ibada kada mu wuce wuri. Na ba da labari kila ko nan ko wani wuri game da wanda ya zo yana tasbihi yana wucewa. Shehu Usman ya kawo mana hikaya cikin Ihya Sunna. An ce ayi tasbihi 33, shi kan 100 ya kama. Alhamdulillah 33 100 ya kama. Allahu akbar 33 sai yayi 100. Fa baqiya, sai ya fara afi manamihi annal qiyamata qad qama, sai ya ga cikin mafarki an busa ƙaho. Wa hushiran nasu fil mahshar, an tayar da mutane inda ake tayar da mutane. Wan nasu fi amri mahulin, mutane suna cikin al'amari mai ban tsoro. Wa idan bi munadi yunadi, sai ga mai sanarwa cikin mafarki, sai ga mai sanarwa yana sanarwa: "Aina zakiruna dubura kulli sala, ina masu zikiri ƙarshen kowace sallah?" Fa qama nasun minan nas, sai wasu mutane daga cikin mutane suka miƙe tsaye. Fa qumtu ma'ahu, ni ma sai ni miƙe tsaye tare da su cikin mafarki. Faji ina ila mawdihim, sai muka zo zuwa ga wani wuri, fihi mala'ika, wurin akwai mala'iku, yuduna nasa thawaba zalik, suna ba mutane sakamakon ladan aikin su. Fa udunahum, sai a ba kowa, wala yudini shay'an, ba a bani kuma cikin mahulki. Duk inda suka kutsa in kutsa, in suka tsaya in tsaya.
Fama ziltu, ban gushe ba, hatta faraqtul jami'u, sai da kowa ya samu. Faji'tu, sai ni zo, wa dalabtu minhum as-sawaba, ni nemi lada ga mala'iku. Nace ko sallamai. Suka ce to kai mina na kai? Yace tasbihi ƙarshen ko sallah. Aka ce nawa haka? Sai ce 100. Yace to ka te ka bi wanda an ka aiko ya ce ma ka yi 100 ya baka lada. Mu manzon Allah aka aiko 33 uku ya ce ai kuma su suka yi waɗanda suna sa aka sallame su. Sai ya ga ya kira ruwa. Don haka cewa ya wuce Muhammadun Rasulullahi sai sama ga ibada, sai ya ga cikin mahulki an ta sai an gwada mai ga an busa ƙaho, an ba mutane masu biyan manzon Allah ga ibada, sallah su yi kaza yadda manzon Allah ya ce, azumi su yi kaza yadda manzon Allah ya ce, salati yadda komi na suna tsaya daidai manzon Allah. To sai gashi an ka sallame shi ba sallame shi. Don haka kowa ya tsaya, kada ka taho da daddare ka yi nafila raka'a 100 don kana ma hukuci dukka kumburan da kawahun kuma ba ma akan tsari ba, ko a baka lakani dage da kawarunci da ido inda kowa bai ganin ka don kai kuɗi, kuma tsabagen saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma a baka sallah wanda za a cewa ka baka za ka baka. Shekaran jiya ina tare da wani zakiru, ya ce ya gafarta ma wani ya ɗauke mai azuhur, kuma daidai wannan lokaci shi ya yi arwala zai shiga ya bi ni jami'i, ya ce ma ya ɗauke ma wani azuhur. Dukkan lai dukkan wanda aka ɗauke ma azuhur yana son ya yi arwala ya yi tsaye, shi wanda aka ɗauke ma azuhur shi ya yi tsaye. Kallon iko Allah, mutumin da ya ce ya ɗauke ma azuhur, shi gashi yanzu ya yi arwala ya taho jami'i. Kai, tilka izan qismatun diza, wannan rabo ne ba wanda ba na ƙwarai ba. Allah ya kare mu. Na'am, to Allah madaukakin sarki yana cewa wa mun sanya ka akan wannan shari'a cikin umurni, ka bi wannan shari'a manzon Allah, kada ka bi son rayuwar waɗannan da ba su da ilimi. Allah madaukakin sarki yana cewa ban bin komai sai abin da aka yi wahayi zuwa gare ni. Wannan ya nuna cewa lalle ga ibada kenan bi ake yi, ba kirkira ake yi ba. Na biyu, babu makawa ga mai ibada ya kasance ya keɓantar da ibada nan daga yin shirka. Allah madaukakin sarki yana cewa duk wanda ya kasance shi na kamnar ya haɗu da ubangijinsa, to lalle ya aikata aiki na ƙwarai, kada shi haɗa kowa tare da ibadan nan. Idan ibada ta haɗu da shirka ko kaɗan ne, Allah na lalata wannan aiki. Allah yana cewa da za ku yi shirka gaba ɗaya, ku annabawan can da Allah ya jero su 18, da duk abin da kun kasance kuna aikatawa Allah ya lalata shi. Allah madaukakin sarki yana cewa lalle na yi wahayi zuwa gare ka da waɗansu suka gabace ka annabi, da za ka yi shirka da aikin ka zai lalace, ka zamo cikin waɗanda suka yi hasara. Ba haka ba ne, ka bauta ma Allah ka zamo cikin masu godiya. Wannan ya nuna abin da Hausa ake cewa a tamna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Aya na zaune sai ta ga kawai kana wa tsakuwa kan mamas kan mamas, ka san ita aya ta tashi aiki. To in dai an kalli Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ce in yayi shirka Allah zai lalata aiki ne, wanda ba manzo Allah min babu aula. Abu na uku, babu makawa ga mai ibada ya kasance yana da ikon yin ibadan nan, sannan kuma shina mai bayyana da ibadan nan ta koyi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah yana cewa lalle kuna da kyakkyawan koyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ayyukanku. Allah madaukakin sarki yana cewa duk abin da manzo ya zo muku da shi ku riƙe shi, abin da manzo ya hana ku ku nisance shi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shina cewa duk wanda ya aikata wani aiki, wannan aikin babu umarnin mu ciki, wannan aikin an mai san masa abinsa, Allah ba zai karɓa ba. A wata ruwaya, wanda ya kirkira wani abu cikin al'amari na wannan addini, abin da babu cikin addinin mu, an mai san ma Allah ba zai karɓa ba. A wani hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya ce a gaya muku ku amshi ibada ta hanyar aiki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ruwaya Imam Bukhari da Muslim, ku yi sallah kamar yadda kun haganni ina sallah. Na huɗu, ku sani ibada an keɓance ta da wasu lokuta. Akwai ibada da aka ware sai lokacin ta yayi ake yi. Misali kamar irin sallah, Allah yana cewa lallai sallah ta zamo ga masu imani wajiba ce, tana da lokaci. Yanzu baka iya cewa bari ka yi juma'a wancan sati na tahi, ko ka yanzu in ka yi juma'a yan juma'a ka haɗa la'asar da magariba da isha'i kai ta kwanan ka, ko da lokaci kai kayi ta, bata yi ba, domin sallah tana da lokaci. Haka nan shi ma aikin hajji yana da lokaci. Allah yana cewa alhajju ashhurun ma'lumat, aikin hajji wasu watanni ne sanannu, wanda wannan watan da muke ciki na tahe yana cikin waɗannan watanni na aikin hajji. Akwai azumi, Allah yana cewa watan Ramadana wata ne wanda aka saukar da Alkur'ani, a cikinsa akwai shari'a da bayani na shari'a na mutane ga mutane, da kuma rarrabe ƙarya da gaskiya. Wanda ya halarci ganin wata a cikin ku to yayi ƙoƙari ya azumce shi. Wannan kaga ya nuna cewa kenan shi ma azumi ba a yin sa sai lokacin sa yayi. Na biyar, ku sani ibada ba ta kasancewa karɓaɓɓa a wajen Allah sai an yi ta akan son Allah da ƙasƙantar da kai da koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ga wannan ibada. Akwai abubuwa da yawa waɗanda lokaci bai isa, kuma ga tsari na namu na tadda sallar mu Muna ta suwa 1:30 kuma na ga ya dan haura. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Warda Allahu anil khulafa'ir rashidin al a'immatil mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Usman wa Ali wa ali sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bi rahmatika wa judika wa karamika ya akramal akramin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumur rahmanur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Akmala lana ad-din wa atamma alaina an-ni'mah ورضي لنا الإسلام جميعا وأمرنا بالتمسك به إلى السنة حتى إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وذلك وصية إبراهيم ويعقوب لبنيه. قال تعالى: ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونحن المسلمون. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق المأمون، أنزل الله عليه: وأعبد ربك حتى يأتيك اليقين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى وأطيعوه تغنموا وتعبدوه في الدنيا والآخرة. واعلموا أن الله خلق الجن والإنس لعبادته، كما قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وفي ذلك شرفهم وعزهم وسعادتهم في الدنيا والآخرة، لأنهم بحاجات إلى ربهم إلى أن تلقوه طريقا وهو عنهم وعلى عبادتهم. قال تعالى: إن تكفروا فإن الله غني عنكم. وقال تعالى: وقال موسى: إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. والعبادة هي التقرب إلى الله تعالى بما شرعه من الأعمال والأقوال الظاهرة والباطنة، وهي حق لله على خلقه، وفائدتها تعود إليهم. فعن أبي عبد الله أنه قال: لا تعبدوا الله إلا بما شرع الله. وعن عبد الله وعليه معه فهو مشرك. ومن عبد الله وحده بغير شرع لهم فهو مبتدئ. ومن عبد الله وحده بما شرع فهو المؤمن الوحيد. ولما كان العباد في ضرورة إلى العبادة ولا يمكنهم أن يعرفوا بأنفسهم حقيقتها التي ترضي الله سبحانه وتوافق منهم. وقال تعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وقال تعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. إن العبادة لله شرعها الله سبحانه وتعالى تبنى على أصول الرأس ثابتة تتلخص فيما يلي. أولا، أنها توقيفية، بمعنى أنه لا مجال للرأي فيها، بل لا بد أن يكون المشروع هو الله سبحانه وتعالى، كما قال تعالى: فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تدغوا. وقال تعالى: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. وقال عن نبيه: إن أتبع إلا ما يوحى إلي. ثانيا، لا بد أن تكون العبادة خالية من الشرك، كما قال تعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. وإن خالط العبادة شيء من الشرك أبطلها، كما قال تعالى: ولو أشركوا لهبط عنهم ما كانوا يعملون. وقال تعالى: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليهبطن عملك ولتكونن من الخاسرين، بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. ثالثا، لا بد أن تكون القدوة في العبادة والمبين لها رسول الله صلى الله عليه وسلم، كما قال تعالى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال تعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. رواه مسلم. وفي رواية: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وقوله صلى الله عليه وسلم: صلوا كما رأيتموني أصلي. وقوله صلى الله عليه وسلم: خذوا عني مناسككم. رواه مسلم. إلى غير ذلك من النصوص الدالة على وجوب الاقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم. ورابعا، أن العبادة محدودة بمواقيت ومقادير لا يجوز تعديها وتجاوزها، كالصلاة مثلا، كما قال تعالى: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. وأما الحج قال تعالى: الحج أشهر معلومات، وكالصوم. وقال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم. فلا تصح هذه العبادة أداء في غير مواقيتها. خامسا، لا بد أن تكون العبادة قائمة على محبة الله تعالى والمال له وحده. قال تعالى: أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه. وقال تعالى: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. وقال تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. وذكر سبحانه علامة محبة الله وثمراتها. أما علامتها فاتباع رسول صلى الله عليه وسلم وداعة الله وداعة الرسول. أما ثمرتها فنيل محبة الله سبحانه ومغفرة الذنوب والرحمة منه سبحانه. سادسا، أن العبادة لا تحفظ عن المكلف من بلوغه غافلا إلى وفاته. وقال تعالى: ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: وأعبد ربك حتى يأتيك اليقين. عباد الله، والعبادة لها أنواع كثيرة، فهي اسم جامع لكل ما يحبه الله ورسوله من الأعمال والأقوال الظاهرة والباطنة. فالصلاة والزكاة والصيام والحج من أعظم أنواع العبادة، وهي أركان الإسلام. وكذلك الصفات الحميدة والأخلاق الفاضلة هي من أنواع العبادة، كالصدق الحديث وأداء الأمانة وبر الوالدين وصلة الأرحام والوفاء بالعهد والصحيحة والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والجهاد والإحسان إلى الجبار إلى اليتيم واليتيم والمسكين والمسالك من الآدمين والبهائم والدعاء والذكر والقراءة وإيمان القلب من حب الله ورسوله وخشية الله والإنابة لله وإخلاص الدين والصبر لحكمه والشكر لنعمه والرغباء في فضله والتوكل عليه والرحمة لعوفه والخوف من عذابه. فالدين كله داخل في العبادة. وأعظم أنواع العبادة أداء ما فرض الله عليه مما حرم واجتنب ما حرم الله سبحانه. وما قال تعالى فيما يرويه عن ربه عز وجل: وما تقرب إلي عبد بمثل ما أداء ما افترضته عليه. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.